Tabbata ga Allah, wanda ya shimfiɗa imani a cikin zukatan masu imani. Muna shaidawa tabbas, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Muna shaidawa Annabi Muhammad bawansa ne, ɗan saƙonsa ne, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka biyo tafarkinsa da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan haka, ‘yan uwa mu'minai, ina yi wa kaina da ku wasici da jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Jin tsoron Allah shi ne babbar garkuwa da take baiwa kowane ɗan adam kariya daga dukkan bala'in da ya tunkaro shi ko bala'in da ya tsunduma a cikinsa. Babu abin da zai fitar da shi, wallahi, sai jin tsoron Allah. Sannan duk abin da ya fi ƙarfin ɗan adam da wata zamiyar ƙafa, to abin da yake iya ba shi kariya ya samu sauƙi a duk halin da ya samu kansa, ko mun ƙuncinsa, shi ne koma ya ji tsoron Allah cikin rayuwarsa, Allah zai kawo mafita. Allah Madaukakin Sarki ya faɗa mana cikin littafi mai tsarki cewa duk wanda ya ji tsoronsa, ya bi tsarinsa, ya bi umarninsa na yi, ya hannu da hani, ya ajiye son rai a kowane irin al'amari da ya ci kurkuɗe, Allah ya yi alkawarin sai ya kawo mar mafita. Da haka duk wanda lamarinsa ya cakuɗe, ya ci kurkuɗe, ya gagara samun mafita, ya taƙaita ne da iya tunaninsa da dabararsa da wayansa, da haka in ya koma ga Allah zai samu mafita. Allah sai alkawarin ɗan adam a ɗabi'arsa da ya zamanto kullum dabarunsa na nema wa kansa fa'ida, sai Allah ya ce, to in gare shi ka nema, in gare shi ka koma, ka yadda da tsarinsa, wadatar, huwacewar, fitarwa daga cikin matsalar, Allah ya ce zai ma ita ta yanda ba ka tsammani. Shi ne Allah ya ce, duk wanda ya dogara da shi, to Allah ya yi alkawarin ya wadatar masa a matsayin shi ne majibinci kuma shi ne wakili. ‘Ya'yan uwa muminai, wannan wuni na Juma'a yana cikin kyauta da Allah ya yi wa wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In an ce kyauta, abin da za a baka wani abu mai daraja ba tare da ka wahala ko ka ba da maimakonsa kafin a baka shi ba. A wannan yini na Juma'a, Allah ya shimfiɗa nau'i, nau'i, nau'i daban-daban na ibadu da ake neman kusaci zuwa gare shi masu yawan gaske, wadda ake so mutane su rigaggeniya a samu gasa a cikin wannan wunin daga fudowar rana zuwa faɗuwar ta gabanin a ce ma wunin ya ƙare. ‘Yan uwa masallata, wannan wuni na Juma'a a alkairan da ya tanada a ibada ya ƙunshi abubuwa guda biyu. Akwai ibada da aka zayyana a wannan wuni na wajibi, shine wannan sallar da muka halarta a yanzu, sallar Juma'a. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana wanda ya batta da gangan, ya sakaci da ita, ya ƙi halarta, ƙwaya ɗaya ake magana, ba kullum ya zama ɗabi'arsa ba. Allah zai kifar da zuciyar ya rufe ta, sai ya koma cikin rafkanannu, gafalallu, wanda rayuwarsu za ta koma duk wani abin da babu tsari, to a cikin wannan yanayin yake. Allah ya kiyashe mu. Sannan akwai ibadu na nafila na neman kusantar Allah Maɗaukakin Sarki.
In muka ɗauko tun daga ladubba da aka shimfiɗa mana na yin wanka don wannan yini, na sanya tufafi tsaftatacce don wannan yini, na tafowa masallaci da komawa da saɓa hanya tsakanin zuwa da komawa, wurin yawaita yi wa manzala sallallahu salati, da surorin da aka ware da za ka karanta a cikin wani ɓangare na sallar farilla, sannan da sura da aka ambata falalarta da za ka karanta a cikin wannan yini. Wayannan duk wasu ayyuka ne masu faɗi da ake so ka ji a ranka ka ware wani lokaci ko ka aiwatar da wata ibadar da ka ɗau wani kaso daga cikin wannan ibada ta neman kusaci zuwa ga Allah. Da haka ya ‘yan uwa masallata, ana so mutum ya ware wani lokaci na ambatan Allah da zai kusaci Allah a wannan yini. Daga cikin abin da za mu kusaci Allah da shi, akwai yawaita yi ma manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam salati, kamar inda ya ambata ce ku yawaita min salati a ranar Juma'a, saboda salatin naku ana bujuro min da shi. Manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam yana Madina, yana kwance a kabari. Yanzu wani ya je hajji, wani zai je umara, in ya je ya salatin a bakin kabarin za a sanar da shi, kai ma da kake Azara in kai za a sanar da shi. Kaga mu gane kyauta daga Allah, baiwa daga Allah, ana ta sauƙaƙa abubuwan saboda so ake kowa sai ya dace da aljannar Allah madaukakin sarki. Allah yanda muka tara a nan, Allah ka tara mu a can gaba ɗaya. Da haka ya ƴan uwa, shi salatin ba da'ira ake mar ba, ba taruwa ake yi ba, ba sai ka zauna a zauna ba. Allah ya faɗa mana shi mumini salon yanda yake ambatan Allah, da Allah ya faɗa mana alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, sai aka ambata mana salo guda uku. Qiyaman kana tsaye, tsayuwa cak, ko kana halin tafiya kana ambatan Allah madaukakin sarki, kana salati ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lalla kai kadai ka tafo masallaci, daga nesa ko daga kusa ka tafo kana salati, ka koma kana salati, ka zauna abin da kake yi la'alla na shiru ne kana yi kana salati, a samu dai wata muhimmiyar da zaka ji cewa ka aiwatar da wannan a cikin wannan yini. Manzala sallallahu alaihi wasallam ce ko kana halin zaune, kai ko kana kishingide ka kwanta, idan muka lura shedan har yana amfani da wannan damar, in za a kwanta kana ambatan Allah sai hikimar da sai shigo ma bacci da wuri, saboda me baya so ka amfana. Da haka cikin ayyuka a wannan wuni manya bayan yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, manzala sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da karanta suratul kahfi. Karanta suratul kahfi, sai ce duk wanda ya karanta suratul kahfi a ranar Juma'a, to wannan sura da ya karanta, Allah zai sanya haske tun daga digadigan kafar mutum ƙasa yayo sama, sai Allah ya haskaka sararin samaniya a dalilin wannan surar da ka karanta. Kaga kai hasken da ya taso daga ƙasa ya shafe ka, sannan ya haskaka sararin samaniya. Wannan wani abu ne da Allah ya bashi ɓoyayye wadda idanun ɗan adam baya iya kalla, wadda da muna iya kalla da abu ne wanda za a rigegge ni yadda kowa wani ma sai karanta ma ita sau 10, wani sau 100. Shine a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabbai wani da Allah ya nuna mar, saboda in ana karatun Alƙur'ani mala'ikun Allah suna sauka a wurin, ya tashi cikin dare yana karatun Alƙur'ani, ga dokinsa a gefe a ɗaure, ga ɗansa a kwance, sai ya zama dokin yana zabura yana tsalle kamar zai yanke daga turkensa. Sai ya ji tsoron kar igiyar ta sarƙafe shi ya faɗi akan yaron a samu matsala.
Sai tashi dan ya kawar da yaron gefe, sai ga wasu abubuwa masu haske suna ɗagawa sama. Da garin Allah ya waye, sai zo bi Annabi sallallahu alaihi wasallam labarin ga abin da ya faru jiya da daddare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da shi, ai mala'iku ne lokacin da kake karanta Alƙur'ani suke sauka. Yayin da ka tsaya kuma sai suka tashi suka koma zuwa sama. Da ka wayi gari kana wannan karatun a wannan ranar, Allah ya kaddara da sai mutane sun zo sun gansu ra'ayal aini. Da haka kowa a gidansa da zai ware wuri ya zauna ya samu lokaci ko minti 5 ko 10 da zaka karanta Alƙur'ani, to mala'iku za su sauka. Wannan aikin kullun ne, ba iya maganar ranar Juma'a ba. Shi yasa manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, kar ku maida gidajenku su zamanto tamkar kabarurruka. Ya ake maida gida kabari? Sallolinka na jam'i dama an wajabta ma ka zo jam'i, amma baka da wata nafila a gida sai a masallaci, baka da karatun Alƙur'ani sai a masallaci, babu wata ibada da kake, da haka za a san ibadar da za ka yi ta a gida. Saboda shi kabari dama Allah ya sanya kabari iya kwanciya ake. To gida ba wurin iya kwanciya ko wurin dafa abinci da bayi ba ne, a'a, ana ibada a gidan, sai zamanto gidan ya rayu. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana cewa wanda ya karanta Suratul Kahfi a wannan wurin, to za ta zama haske a gare shi tsakanin juma'a guda biyu, juma'ar da ta gabata da juma'ar da ake ciki, sati biyu kenan. Wannan hasken yani Allah Maɗaukakin sarki zai gafarta masa waɗannan satuttuka. Mu gane jama'a, in duk sati ka kiyaye, kai fa za ka zamanto cikin wanda suke cikin gafarar Ubangiji ne a koyaushe. Amma ana maganar hakkin Allah kai da Allah, banda hakkin kai da ɗan uwanka. Wannan ba mai yafe ma sai shi. Manzala sallallahu alaihi ya ƙara ambata mana cewa wanda yake karanta Suratul Kahfi a ranar tashin alƙiyama, wadda rana ce mai duhu, to za ta zama haske a gare shi, ƙarin fitilla da zai kalli gabansa ya yi tafiya. ‘Yan uwa masallata, ranar tashi alƙiyama rana ce mai duhu, a cikin fitillar da take haskawa ɗan adam ya ga gabansa akwai guraben alwala, fiska, hannaye, ƙafafu, shafar kai, yadda ruwan alwala yake taɓawa a ranar alƙiyama su ne fitilun da suke haska ko'ina. Sai manzo Allah ya ƙara mana da Suratul Kahfi. Shi yasa lokacin da aka gama hisabi, aka umarci ‘yan aljanna su tafi aljanna, ‘yan wuta a matsayinsu na makafi da ba sa kallo, yayin da ‘yan aljanna suka yi gaba da haskensu, za su ce da ‘yan aljanna, ku jira mu, mu biyo ku mu ɗoɗana daga haskenku. Unzuruna naktabis min nurikum. ‘Yan aljanna za su faɗa musu cewa ku juya zuwa baya, ku ɗosano haske. Ina ne baya? Ba a filin alƙiyamar ake ɗosano hasken ba, a duniya ake ɗosanan hasken. A cikin yanda ake ɗoɗanan wannan hasken na ranar tashin alƙiyama akwai dagewa da karanta Suratul Kahfi a ranar Juma'a. ‘Yan wuta, tunda suna kwaɗayin hasken, za su yi gaggawar juyawa, su ma su ɗosani hasken da za su yi tafiya kai tsaye. Shine a nan kalmar da Bahaushe yake kiran wanda ya rasa nan ya rasa can, da yake kiransa da babun baɗinuhu, a nan ya ciro ta. Babun baɗinuhu fihi rahmatu wa zahiruhu min qibalihi al'azab. Babu hasken wayancan da suke tafiya su bi su, sannan babu hasken da za su ɗosano, saboda sun bar hasken a ina? A nan duniya. ‘Yan uwa masallata, duk kujuba kujubarmu, duk kaiwa da kawowarmu, mu yi ƙoƙari mu raya Ibadar da za ta taimake mu a nan duniya da kabarinmu da kuma gobe lahirarmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka ƙasarmu mai albarka, Allah ka ƙara mata albarka. Allah ka ƙara mata albarka. Allah ka shirya da shugabanninmu, Allah ka musu jagoranci, Allah ka haska musu su gane abin da ya wajaba a kawunansu, Allah ka ba su ikon sauke nauyin da yake wuyansu. Allah ka ba mu haƙuri akan waɗanda ka jagorantar a kawunanmu. Allah ka ba mu haƙuri akan yanda kowa ya samu kansa a cikin rayuwa. Allah, wannan ƙasa ta mai albarka, wadda ake da munanan nufi a kayinta, ko sati da ya wuce an samu mai jan kunne a daji a gabar tare da ‘yan ta'adda, Allah ka ci gaba da tona musu asiri. Allah ka ci gaba da bayyana su. Allah, duk nufinsu mummuna, Allah kar ka ba su nasara. Allah kar ka ba su nasara. Allah ka ƙara mana zaman lafiya. Allah, wannan damana da muka shigo cikinta, Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah, barazanar da masu hasashe suke za a sami mamako na ruwa da zai yi ta'adi, Allah ikonka ne, Allah ka taƙaita mana. Allah ka taƙaita mana. Allah, sauƙin rayuwa da aka samu, Allah ka ƙara sauƙaƙa mana. Allah ka sanya mu cikin bayi masu yawan yi maka godiya. Allah ka sanya mu cikin bayi masu yin kara. Allah ka sanya mu cikin bayin da suke kallon duk abin da ka musu alkhairi ne. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akkarna wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik was salamata min kulli ithmin wal ghanimata min kulli birrin wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Ibadallah, qumu ila salatikum yarhamukumullah.